Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda babu shakka a halin yanzu wannan saƙo ne kuma saƙon gaggawa ne wanda ya kamata a ce duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa to ya tsaya ya saurara. Haka zalika kai ma da kake sauraron wannan rahoto, ko baya ɗaya daga cikin wanda kake cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa dangane da wasu al'amura da suke faruwa a halin yanzu a ƙungiyar AES, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Wanda babu shakka mutane da yawa daga cikin ƙasar Nijar ɗin, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso suna bayyana irin yadda suke gani waɗannan ƙasashe za su ƙara samun ci gaba a cikin wannan shekara da muke ciki. Wanda duk wanda yake bibiyar al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a ƙasar Nijar zai tabbatar da cewa al'amura ne waɗanda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya tsaya tsayin daka wajen ganin cewa sai an gina ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika idan kai duba da ƙasar Mali, za ga cewa ƙasa ce wadda a yanzu haka ita ma take samun ci gaba sakamakon shugaban ƙasarta, haka zalika kuma sakamakon wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika a ƙasar Burkina Faso ita ma a halin yanzu mutane da yawa suna cewa alhamdulillah da wannan mulki, kuma a koda yaushe wasu da yawa suna so su san cikakkun rahotanni dangane da irin shirye-shiryen da ake wa wannan ƙungiya ta AES da kuma irin shirye-shiryen da ake domin a fara amfani da waɗannan kuɗaɗe a halin yanzu. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun rahotannin, ka tsaya ka saurara domin ka ji irin abubuwan da suke wakana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai da har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara.
Masha Allah, masha Allah, gaskiya na so a ce yadda uwa ke ƙaunar ɗanta da a ce ɗan yana ƙaunar mahaifiyar shi haka nan. Wallahi sun matallahi ina ga da ko lahira Allah ba zai masa hisabi ba. Jama'a, yau ranar Asabar shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya karɓi kuɗi da suka fito daga 'yan Nijar na ceton ƙasa, na asusu na ceton ƙasa da suka fito daga jama'an Nijar suka tara biliyan, ba miliyan ba, biliyan 38,654 biliyan. 'Yan Nijar, Ubangiji Allah ya biya ku, Allah ya saka da alheri. Ga wasu ɗigo nan da 32 da wane ne wannan kasan talaka ba ya lissafa kuɗi masu yawa, amma gashi nan jimillar kuɗi wanda aka samu a hannun tsaba biliyan 34 da miliyan 400, kayayyaki kuma na biliyan 4 da dai ɗigo biyu ne gashi nan. Wannan duka ya hoto daga ku ne 'yan ƙasa.
To Ubangiji Allah ya ɗaukaka ƙasar mu, Allah ka ɗaukaka 'yan Nijar a duk inda suke, Allah ka tsare mana Nijar. Allah, duk wani mai zagon ƙasa da yake kawo ya kawo mana cikas a cikin ƙasar mu ta Nijar, Allah ka kaskanta shi. Abdulrahman Tchiani, ga kuɗi nan wanda 'yan ƙasa suka tara, muna so a yi aiki da hankali da diba yanayin da ƙasa take ciki da matasan ka yadda suka watsi a ƙasashen duniya, a buɗa musu aikin yi da kuɗin su da suka tara. Dan Allah, dan Allah, ministoci kuma ku ji tsoron Allah, a kawo abubuwan da za su kawo mu ci gaban ƙasar mu. Mune muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau shugaban ƙasa Général d'Armée Abdurrahman Tchiani ta da mukarraban shi na CNSP sun samu karɓan wadda take shugaba gidauniyar nan ta tallafi ga ƙasa wadda ake ce ma Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, FCSP, tare da jama'ata da suka zo inda shugaban ƙasa sun ba da abin da an ka samu cikin shekara 2025, kina shekara garta shuɗi. Abin da an ka samu shine kuɗi murara, kuɗi miliyan 38,000 da miliyan 654 da jika 32 da dala 132. Kina shine yake kama 38 milliards 600 654 millions 32 612 francs. Kuɗi marara su ne 34 milliards 422 millions 998 94 741 francs. Kuɗin da kamar bisa yanayi su kuma su a miliyar 4 da miliyar 4 da miliyan 231 da jika 37 da 871 francs, kenan kusan 170 da wani 'yan tamomi. Voilà, wannan shine sakamakon abin da suka zo aka ba da bayanai. Kun san an sai kayayyaki kwanan nan da sauran motuna da sauransu, to su ne sauran suka shiga cikin wannan abubuwa da kuka gani. Kun ga motunan da an sayi, masha Allahu, da kayayyaki wanda aka sayi na harkokin armament da sauransu, da duka dai bayanai za ku je bayanai kaɗan daga cikin irin abin da an kai a nan. Zamana na ɗan Nijar, zamana na wanda ni ba da nawa gudunmawa.
For a tasty meal, do not compromise.
Su albarka na CNSP, maluma masu yin addu'o'i wa ƙasar Nijar, Allah subhanahu wata'ala Allah ya dawa muku, Allah ya ƙara raida gare ku. 'Yan Nijar duk inda muke, Allah ya haɗa kawunan mu. 'Yan uwa, ina muna fata alheri, ko partager wannan bidiyo saboda yana da muhimmanci. Kyawun albada in ka bada sako a faɗi. To gashi Madam Barara Kishar Makwai ta zo ta ba da bilan abin da an kai bisa ga Fonds de solidarité pour la sauvegarde de la patrie. La patrie ou la mort, nous vaincrons, Inch'Allah. Vive le CNSP, vive le Niger. Inch'Allah, vive la Confédération des AES, la patrie ou la mort, nous vaincrons.
Da kake rubuta littafin, yadda situation ƙasa yake, cikin maganan kama ka ce an samu cikin zone rouge, amma sai muka ga président ya shiga sako lungu, yadda Hausa ke cewa, cikin ƙasa. Kamar yadda ka ce ne, wasu mutane radda yake bai gansu ba, bai san su ba. Ni ina kallo wani lokaci yana kan hayya sai ya tar da wajen mutum huɗu biyar, ya tsaya, ya koma ya je musu magana. To abin ga naka nazari, ya za a yi wannan abu cikin ƙasa wadda yake tana da rashin zaman tsaro haka? Tambaya ta ta biyu, akwai mutane na cewa wanga tournée ne na politique, yana son dai kawai campagne ne yake yi saboda politikin shi. Nazarin ki ne kai da ka rubuta littafi, domin wanga littafi mun sai mun nemo shi. Tambayan ma tana zuwa, na ga an rubuta nan, wataƙila mai rubuta tambayoyi ya yi maka wannan posin tambaya. Tambaya ta ta uku, abin mamaki shine mu lokacin da aka yi kudeta ya kusan shekara 3, Kowa yana kuka, kowa yana kai Cani bai hita, bai zuwa ko ina, kullum yana nan cikin falin shi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas wannan lamari da yake faruwa a halin yanzu ya kamata a ce mutane da yawa su yi amfani da wannan abubuwan da aka samu sakamakon irin ci gaban da ake so a kawo a kodayaushe a waɗannan ƙasashe. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a yanzu haka yadda ka ji waɗannan rahotanni sun yi matuƙar faranta maka rai a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko kuma na ɗan ƙasar Burkina Faso. Domin a yanzu haka duk wanda ya kasance yana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas zai bayyana ra'ayinsa dangane da waɗannan rahotanni. Haka zalika kuma zai yi farin ciki da irin yadda wannan ƙungiya ta AES a kodayaushe take gudanar da ayyukanta domin ci gaban waɗannan ƙasashe gaba ɗaya. A yanzu haka mai sauraro, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko ƙasar Mali ko ƙasar Burkina Faso, domin mu ji ta bakinka akan yadda ka ji waɗannan rahotanni. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.